Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, ga wani mizani kuma daga cikin wannan tafsiri na Mu'tazilawa waɗanda ake zagi, ana cewa abin da ake cewa. Ni tun da na fara karatu littafin Zamakhshari, an ce ba Mu'tazile ne, na ga cewa to in dai wannan tafsirin shi shine na Mu'tazilawa, to ni ma ina cikinsu. Don tafsiri ne akan takadiri da kuma istinbadi da ihraji da dalili da kuma zahiri. Haka na fahimci ni tafsirin ɗin Mu'tazilawa. To akan wannan aya ta 143 ta Suratul Baqara. To, batun canza alƙibla. To mun sani cewa lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake Makka, farkon wahayi, har shekara 13 da wani da lokaci da ko rabi ko kuma 12, ba su kai 13 ba. Da shi da Ƙuraishawa suna haɗuwa a ɗakin Ka'aba. To abin da suke yi gaba ɗaya shi ne ɗawafi, babu canji. To amma ɗawafi ba sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ɗawafi sunna ne na Allah, kuma masu yin ɗawafi mala'iku ne. Don saboda me? Ita ɗakin Ka'aba hujja ita ce, me ake cewa, abun nan ne, wato sha'air ne, alama ce ta haɗin kan musulmai, ba masallaci ne ba. Mu bambanta. To na taɓa karanta cewa shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaban Ka'aba ko ya bata baya, an ce ya bata baya idan zai yi sallah, ba gaban shi take ba, tana bayan shi, don saboda yana kallon Muqaddis, yana kallon Jerusalem. To sai su Mu'tazilawa suka ce wa ma ja'alna qiblatan lati kunta alaiha, kaga da Manzon Allah ake, kunta alaiha ya Rasulullahi. A Madina ce wannan aya take, ba ayan Makka ce ba. Illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Ba wani dalili in face a san illa lina'lama. Kaga sai ya sa na, bai ce ba illa li a alama. Man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, da wanda zai canza huska. Ƙeya ta zama gabas, huska ta zama yamma, ya ce zai yi sallah. Yana iyawa? To haka muke. Li'annahum, da saboda me, kanu bi Makka, lokacin da suke Makka, amaru an yatawajjahu ila Baitul Muqaddas. Kaga kenan ashe farko suna kallon Baitul Muqaddas ne, li yatamayyazu min al mushrikina. Ai tankaɗe. Allahu akbar. To fa farkon addinin musulunci ba a ce baka shiga cikin ƙazanta ka gyara. Farkon addinin musuluncin ba a ce baka shiga cikin ƙazanta ka gyara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ƙazanta lokacin nan ba manzo ne ba, ba annabi ne ba. Shine lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, suna so su sa Hijrul Aswad, sai ya leƙo daga ƙofar Jibrilu ce suka ce, sai suka ce gashi can. Lokacin nan sun yi ɗamara za su kashe kawunansu akan wane ne zai ɗauki Hijrul Aswad ya sa inda kusurwa. Sai gashi, sai suka ce gashi can Al'amin. Wannan abu yana bani mamaki, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu. Da suka jira shi ya iso, sai suka ce, to Al'amin, muna son ka sa mana Hijrul Aswad a kusurwar shi. Sai ya ce, to ku ɗauki wannan ƙyalle. Suka bi umarninsa. Ku ɗaga, suka ɗaga. Ku ajiye Hijrul Aswad, suka ajiye shi. Sai ya ɗauka ya sa. To biyu ku gani, kuna wulakanta manzon Allah, wallahi tallahi ba ku san shi ba, ƙarya kuke yi. Duk wani musulmi wanda ya kira san manzon Allah, wallahi ƙarya yake yi. Ku diba haka, tun an ce watakila yana ɗan shekara 25 a wannan lokacin. Tun lokacin da aka haife shi, shi mai ba da umarni ne a bi ga maƙiyansa su Ƙuraishawa ɗin, ko da ke lokacin ba maƙiyan shi ne ba. Ya ba su umarni. Wannan abu yana bani mamaki. Mai gaskiya kullum Allah na tare da shi, kuma ba zai kuma wulakanta shi ba. Ku ɗaga, suka ɗaga. Ku ƙara, suka ɗaga. Sai da ya zo daidai ya ce to ku tsaya, suka tsaya. Ya ɗauki dutsen ya sa, ya kare su daga kisan juna. To mu sai a ce muna kisa junanmu, muna kashe junanmu, me muka ma Allah? Ko alƙawarin Allah iya kashi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga sauran annabawa da manzanni. To wallahi al'ulama warathatul anbiya, duk wani mutum wanda aka zaɓa shugaba wallahi zai hana kisan juna. Amma mu ha ba mu. Sai suka ce a yi tamayyiz, a bambanta tsakanin mushrikai allazina kanu hadaratuhum yatawajjahuna ila Ka'aba. To suna kallon Ka'aba ne, amma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila al-Bait al-Muqaddas. Menene? Falamma intaqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila al-Madina, kana yahudu mujawaruna lil Madina yatawajjahuna ila Baitul Muqaddis. Lawaya suna kallon Baitul Muqaddis. Shugaba mi Allah subhanahu wa ta'ala yi sai ya soko da wannan aya. Wa ma ja'alna qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ir rasula wa man yanqalibu ala aqibaihi. Bani Isra'ila lawaya. Fa naqalu ila Ka'aba liyatamayyazu min al-haula, idan saboda ya bambanta daga su addini. Shugaba tilas a bi shi ga abu wanda yake yafi tsarki, ba a wasa ne ba shugabanci. Tamayyiz, a bambanta, ba a cuɗawa, ba a shiga cikin ƙazanta a canza ta.
To wai mu musulmai da muka shiga cikin siyasan nan, siyasu malaman ku suna cewa wai musulmi da musulmi, amma sun yi an ba da kunya, sai zagin musulmi ake. Don Allah don annabi, wa zai gyara? Malaman ku ba su iya gyarawa, suna zagin junansu. Almajiransu ba su iya gyarawa, suna zagin junansu. Kuma ma ba su iya wadan saboda ita alƙibla a ita ce shugabanci. Duk ba a san wannan ba, san sai kurin karatu. Karatu kurin muke yi tun daga addini nan ya shigo ƙasar nan Najeriya ta Maiduguri. Babu wani wanda ya taɓa yin shugabanci akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai ko Shehu Usman Dan Fodio za mu ce yaushe ke sallar Juma'a? Ya kata kenan. Ya yake ruku, ya yake sujada, ya ake bambantawa? To duk wani wanda ya wani abu akan ijtihadi nashi, muna fata Allah ya gafarta masa. Ba wani wai wulakanci ne ba, a'a, kusan cewa fa akwai kuskure. To wa zai iya gyarawa? Ba mu da shi. To kai ka tashi ka gyara kanka, dan saboda cikin kabari baka da kowa wallahi, ba abin da kake kallo sai kasan ka wuta. Ga siradi, ga tambayoyi ana maka. Wane ne Muhammadu? Baka san shi ba, baka san abin da ya koya maka ba. Sai aka ce a canza a kalli Ka'aba li yatamayyazu min ha'ula'i kama uridu fil awwal, kamar yadda aka ba shi umarni lokacin da yake Makka, an yi tamayyazu min ula'ika, daga gare su Qurayshawa. To wannan Balhi ne da Jabba'i da Rammani, manyan Mu'tazilawa, suka ba da wannan bayani. Sai aka ce ka karanta Tusiyu Tibiyanu nashi wa aidan Ibn Idrisa Haliyu fi tafsirin Qur'ani wa nakatu mustahrijahu min kitabil bayan. To kun gani kenan abin da ke ce muku, yan uwa na musulmi, wannan ilimi kun maida shi ilimin gardama da ƙulla mutane sharri. Yanzu za a ce na je na zagi Shehu Usman Dan Fodiyo. Ni na cewa shi ba wanda ya sani, amma kusan cewa fa gafa gafa sunan nan waye da take. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya daga duk wanda ya gina sunna, to yana tare da shi ranar tashin kiyama. To dan menene ba zan ce muku ba ga yadda fa aka ce ai wannan abu daga littattafai? Ina ruwana? Ni ban ce ba kakana koya mani. Shi ma kakana Malam Usman ai ya kuskure, ba mu san lokacin da yake sallah Juma'a ba. Amma na san wani kakanmu Malam Ala, an ce wata rana limam ya jinkirta sallar Juma'a, ya ce liman ka tashi ne sallar Juma'a. Liman ya ce sarki nake jira. Ce sarki kake jira? Sarki ne shugabanmu? Wallahi an ce sai fita daga masallacin Juma'a, bai sallar Juma'a ba. Da mu ƴan tsohuwar kasuwa daban ne wajen kaɗin gaskiya. To ƴan uwana musulmi, mun ɓata, kun ɓata. Ya za mu gyara kanmu a wajen neman shugaba? Ku je ku tunani fa. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, da wanzan Allah ake kunta alaiha. Kuma wannan lokacin da aka sauko da wannan ayar shine abin shi da ya zama na ƙarshe. Yace sai Abubakar Siddiq zai yi sallah. Bayan ya koma tare da Allah, suka ce ya za a yi wanda yake ya mana jagora lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai akan abin da yake yafi alheri, mu ce ba za mu zaɓe shi shugaba ba? Yanzu don Allah waye ne kamata ku zaɓa shugaba? Wanda bai iya sallar Juma'a ba, ko wanda ya sallar Juma'a ko san shi? To assalamu alaikum.